Bismillahi Rahmanir Rahim. Al'adun wasu kashi na 23. A hankali ya sa ta saki jikinta har suka daɗe a haka. Daga baya ya kwantar da ita a jikinsa, a kunnenta ya ce, "I love you, cutie. Yanzu da na san ke wace ce, bana fatan Allah ya kawo abin da zai raba mu." Kanta a ƙirjinsa ta ce, "I love you too, ya Hamza," tana mai jin daɗin abin da ya faɗa. A haka bacci mai daɗi ya ɗauke su. Hamza yana ta tunanin ranar da zai mayar da ita cikakkiyar amarya. A hankali yake so ta gama sakin jiki da shi, sannan su gina soyayyarsu cikin aminci. Ita ta fara tashi da asuba, Hamza na riƙe da ita kamar zai mayar da ita ciki. Murmushi ta yi cike da farin cikin Allah ya amsa addu'arta, ya daidaita tsakaninta da mijinta. Kwantawa ta sake yi kusa da shi, ta kama gashinta ta soma zirawa a cikin kunnensa. Sau biyu yana kawo hannu idonsa a rufe, sai ta yi saurin matsawa. A na ukun ya janyo ta jikinsa ta faɗo. Ya ɗan buɗe idanu. "Cutie, tsokana ko?" Dariya ta ce, "Ka tashi, asuba ta yi." Ya sake rufe ido. "Ba fa haka ake tashin miji daga bacci ba. Ina koya miki karatu amma kin kasa." Bakinta ta haɗa da nasa ta yi kissing ɗinsa. Wani irin abu ya ji yana masa yawo a jiki. Kafin ya ankara ta tashi ta fice daga ɗakin da gudu. Shi kam ya yi dacen mata, ya faɗa a ransa, sannan ya tashi ya alaula. Yana dawowa daga masallaci suka haɗu da ita tana sakowa za ta shiga kicin. "Kada ma ki ƙarasa sakkowa," ya faɗa yana hawa benen. Ta ɗan ɓata fuska. "Ya Hamza, ina da aiki da yawa fa." Kwaikwayon murya ta yi. "Cutie, baki da wani aiki da ya wuce nawa fa. Ni kuma bacci nake so mu koma." Sai kawai ya ɗauke ta tana dariya ya koma da ita. Tala da ke makale a jikin bene basu ganta ba ta ce, "Allah ya sa Hajiya Izzatu sai baɗi za ta dawo gidan nan." Karfe 8 na safe jirgin su Izzatu ya sauka a filin jirgin Malam Aminu Kano. Ta kira wayar Hamza ya fi so 20 bai sani ba. Dan wayar a falonsa ya bata tun daren jiya da ya saka caji. Ranta ya ɓaci sosai, dan ta yi zaton zai zo tarbarta a airport. Gajiya ta kawai sai ta nemi taxi ta ɗauko ta ta kawo ta har gida. Ko da mai gadi ya buɗe mata ƙofa sai da jininsa ya ɗan haura. Shikenan, yanzu za su daina jin daɗi yadda suka saba. Talama tsoro ne ya bayyana a fuskarta da suka haɗa ido da ita. Ta wayance tana tambayar ta lafiya ta dawo da sassafe? Izzatu ta ce, "Baby na bai faɗa miki ki min girki zan dawo yau da safe ba? Anyway, kai min jakata ɗaki tana bakin ƙofa." Tana magana tana hawa sama. Tala ta ce, "Yau mun shiga uku." Ɗakinta ta fara zuwa ta yi wanka, aka sha turare da kwalliya, sannan ta sa wata doguwar riga iyaka gwiwa. Surprising ɗin Hamza take so ta yi. Ta san kila makara ya shi yasa bai je ɗauko ta a airport ba. Shi kuwa Hamza tun da ya kai Zuhura ɗaki ya ɗora ta akan gado ya soma bubbuga hannu. "Wai, yarinyar nan haka kike da nauyi dama?" Zuhura ta turo baki. "Ni ba ni da nauyi." Yadda bakinta ya bashi sha'awa. Ya zauna kusa da ita ya sa ɗan yatsansa yana shafa bakin. "Ina son bakin nan naki na rashin kunya. Cutie mai nauyin buhun shinkafa biyu." Zuhura ta haɗe fuska kamar za ta yi kuka. Ta sauke ƙafafuwanta daga kan gadon. "Ni ɗaki na zan tafi. Dama ɗauko ni kai don ka riƙa tsokana ta? Kuma yau da ɗaurin ƙirji zan wuni a gidan nan." Ya yi murmushi. "Allah ya baki sa'a da yin ɗaurin ƙirjin nan. Idan suka koma suka kwanta kamar na tsohuwa, aure zan ƙara yi." Zuhura ta ce, "Su waye za su kwanta?" "Abin da kike ɗaurewa da zani mana, ko na nuna miki su?" Sun koyar da kanta tai tana murmushi don ta gane abin da yake nufi. Shi ma murmushin ya tashi ya cire rigarsa, saboda tun asuba yanzu yake sawa a kashe inji. Ga garin ya ɗan fara zafi kamar za a yi ruwa. Dama wasu garuruwan na kusa da Kano tuni an fara ruwa. Bayan ya cire tasa rigar ya kwance mata zanin da ta ɗaura akan rigarta, tare da cire mata mayafin. Ya ce, "To mu kwanta, da gaske bacci nake ji." Jiya nan, sai ya shiru yana gyara kwanciya a kusa da ita. "Ya Hamza, me ya faru jiya?" "Babu komai cutie, kawai dai ki shirya, yau ba irin jiya bane." "To ɗan yi min bayani, me ya bambancin jiyan da yau da zaka ce na shirya?" Bai ba ta amsa ba sai kallo da yake binta da shi. Zuhura ta yi masa kyau sosai, ga rigar jikinta. Kula ta yi da abin da yake kallo ta ji kunya. Ta yi saurin rufe jikinta tana cewa, "Ya Hamza, zan daina zuwa ɗakinka in dai haka za ka riƙa kallo na." Ya ce, "To na daina, amma ɗan cire bargon, aikin ga ba laifi idan na kalli matata." Dariya ta yi ta sake ƙanƙame jikinta. Shi kuma ya tashi ya koma can wajen ƙafafuwanta ya ɗaga bargon ya tura kansa. Dariya Zuhura take tana cewa ya yi haƙuri. "Ai biki ga komai ba yarinya," ya faɗa lokacin da ya fito da kansa a daidai ƙirjinta, wanda yake ta dukan uku uku. Rintse ido tai saboda yadda take jin kunyarsa. Gaba ɗaya ya danne ta sannan ya zuba wa fuskarta idanu. A hankali ya fara kissing ɗin ko'ina na fuskarta har ya kai bakinta. Jira kawai take fara mata abin da ya saba, sai kuma ta ji ya tsaya, tana jin saukan numfashinsa a fuskarta. "Cutie, ki ce kin yafe min duk abin da na miki a baya." Ido a rufe ta ce, "Ya Hamza, na yafe maka, kai ma ka yafe min." Ya sake matso da fuskarsa. "Kin yafe min har da na kusa cutar kaina na ce zan yi wa Inuwa tayinki?"
Hakan ya bata dariya ta buɗe ido a hankali. Har shi na yafe maka ya Hamza. Ya limshe ido, to tabbatar min da hakan. Bata san ta inda ta samu ƙwarin gwiwa ɗaga hannuwanta ta sauko da fuskarsa sosai ta haɗe bakinsu ba. Shiru bata ƙara komai daga hakan ba, ya ce na ga alama dai karatun nan bai gama shiga kanki ba. Kin ga yadda ake. Daga nan ya fara nuna mata sabon salon da bata san akwai shi ba. Da wata irin tafiya jan hankali Izzatu ta shigo falon Hamza. Da ta yi niyyar ta kira sunansa sai kuma ta fasa don kar ta ɓata surprise ɗinta. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin ko barci yake kada ta tashe shi, sai kawai ta kwanta a kusa da shi. Labulen ta ɗan ɗaga ta tura kai. Kamar wadda ta ga dodo haka ta yi saurin sakin labulen ta koma da baya a hankali. Ɗakinta ta tafi kai tsaye ta wuce ban ɗaki ta wanke fuskarta da sabulu. Ta fito ta tsaya a gaban madubi tana mayar da numfashi a wahale. Lallai Izzatu, yau da abin da kika gani gaske ne watakila koma za ki shiga. Shi ne abin da ta faɗa a zuciyarta sannan ta sake sabuwar kwalliya ta fita. Ta san ba wani abu bane. Dama an ce abin da ka fi so ko ka fi tsana wani lokacin sai ka ga yana maka gizo. In ba haka ba me zai sa ta ga hannuwan mace sun rungume mijinta suna kisin ɗin juna irin haka? Zuhura ko na can na kokawa da Hamza da ya dage sai ya cire mata rigarta ta sha iska. Kamar ta kuka ta ce ya Hamza, ba ma yaya ba, Baba Hamza ka yi haƙuri mana. Ya ce ni gaskiya inna Fatima ba zan haƙura ba. A haka kike son nan da wata 9 na kai ki asibiti haihuwa? Yana jan rigarta ita ma tana ja suna ta dariya. Sake komawa ɗakin nasa Izzatu ta yi. Sai dai wannan karan tun daga falo take jin dariya Hamza da wata macen. Zuciyarta ta yi wani mugun bugawa kamar za ta ɓallo ƙirjinta ta fito. A fusace ta banka ƙofar ɗakin ta ga wace karuwa ce Hamza ya kawo gidansa. Ƙarar ƙofar ne ya mayar da hankalin Hamza da Zuhura ƙofar ɗakin. Izzatu ce ta shigo kamar wata zakanya idanuwanta sun ƙanƙance babu abin da ake gani sai tsananin ɓacin rai. Shi ma Hamza a fusace ya tashi da ya ganta. Shabi ya manta ta ce yau za ta dawo, amma duk da hakan haka bai zama dalilin da za ta shigo masa ɗaki babu sallama ba. Ita kuwa Zuhura bargo ta ja ta rufe jikinta saboda rigarta ba mai kauri ba ce. Cikin masifa Izzatu ta ce Hamza me zan gani haka? Karuwa har cikin gidan aure? Har kan gadon auren mu? Daure fuska ya shi ma yana faɗin Easy a wani dalili zaki shigo min ɗaki babu sallama? Hey! A'a! Maza har abada ba kwa rabo da abun mamaki. Na kama ka da karuwa ka ce za ka min wa'azin sallama? To ban karɓa ba sai dai ka kama wata hanyar borin kunya ba wannan ba. Kallanta ta mayar ga Zuhura tana daka mata tsawa. Ke kuma tsohuwar ‘yar bariki wallahi ba ni da mutunci akan mijina. Sai kin yi nadamar haɗa jiki da shi. Za ki sako a gadon nan ko sai na zo na ɓaɓɓalla ki. A gigice Zuhura ta yi yunƙurin sauka daga kan gadon tana lulluɓe da bargo. Hakan ya jawo ta bige gwiwata da gefen gadon. Tana tashi ta soma ɗingishi, Hamza ya saurin tare ta. Cutie koma ki zamanki, let me handle this issue. Ya nuna ƙofa. Easy wuce mu je ɗakin ki, we need to talk. Ko sauraron sa bata yi ba ta taho gadan-gadan ta kwaye bargon da Zuhura ke rufe jikinta da shi. Idanta a cike da hawaye ta ce Hamza budurwa ka samu? Shi yasa naga har tana wani jan kafa? Zuhura ta rasa ta inda za ta saka kanta saboda wannan tozarci da Izzatu take mata. Bayan Hamza ta je ta tsaya saboda ta san ko kaɗan bai kamata Izzatu ta ganta a wannan shigar ba. Gadon Izzatu ta riƙa dubawa, Hamza yana mata magana ko sauraron shi ba ta yi. Ka bani na duba shaida cin amana da kaman da wannan 'yar iska, wadda take son ta nuna min ita budurwa ce. Hamza ya ce Easy idan biki nutsi kin fita daga ɗakin nan ba wallahi zaki ga ɓacin raina. Jajayen idanunta ta ɗago tana kallon sa. Ɓacin rai har ya wuce na wannan munafukar karuwar da ka ɗauko daga bakin titi? Ta kai hannu za ta janyo Zuhura da ke bayan Hamza tana zubar da hawaye shi kuma ya riƙe hannun nata tare da zabga mata mari. Shi ma nasa idan ɓacin rai ya sa sun yi ja. Ya ce kar ki sake kira min mata karuwa. Izzatu ta dafe kunci. Ni kamara Hamza? To na faɗa ɗin, karuwa, matsiyaciya. Wani wawan marin ya ƙara bata wanda ya fi na farko. Ina gargaɗin ki Easy, ki kiyaye bakinki. Zuhura matata ce ba karuwa ba. Magana Izzatu ta so ta yi, sai dai kalmarsa ta ƙarshe ta sa ta haɗiye magana ta tare da kukan da take. Kunnenta ta ɗan buga sannan ta ce me kace Hamza? Zuhura matarka ce? Wannan karuwa ce Zuhura? Ta faɗa tana nuna ta. Hamza ya ce idan ba ita ba ina da wata matan ne bayan ke? Haka kawai kin shigo kina ta bala'i kamar wata mahaukaciya? Ki fice daga ɗakin nan kafin na saɓa miki. Sai a lokacin Izzatu ta ƙare wa Zuhura kallo. Ko da wasa da farko bata gane ta ba, saboda ba haka ta san Zuhura ba. Jikinta a sanye ta zaman ‘yan bori a kan gadon. Ta ɗago kai a hankali tana kallon Zuhura da ke laɓa a bayan Hamza. Tsakanina da kai Hamza ba zan taɓa yafe maka ba. Ni Izzatu Sunusi ni za ka yi wa irin wannan cin fuskar? Ka kashe ni, kuma ba zan yafe maka ba. Har gara a ce ma wata haɗaɗɗiyar karuwa ka ɗauko, sai na san cewa gazawa ne shi yasa ka nemi wadda tafi ni. Amma Zuhura? Hamza kwana da Zuhura? Yana nufin mummunan ƙasƙanci a gare ni a matsayina na mace. Magana Easy ta ɓata wa Hamza rai sosai.
Ya ce, "Kin ga, for the last time ki fita daga ɗakin nan. Kina iya ɗaukan duk tarayyata da Zuhura abin da ya zo miki a rai, amma ki sani matata ce ta sunna. Wadda godiya ga shashancin ki yasa na aure ta, kuma ina alfahari da auren nata. Now get out." Cikin sanyin jiki Izzatu ta tashi jiri na ɗibar ta, ta kalli Zuhura da gabanta ke faɗuwa. Na yi miki alkawarin barin gidan nan kamar yadda ne sanadiyar shigowarki cikinsa. Sai kin yi da na sanin cin amana ta da kika kawo kanki ga mijina. Na san ba laifin Hamza ba ne, saboda baya iya daɗewa babu mace. Shi ne ke kuma kika yi amfani da wannan dama kika bashi kanki. To biki nasara ba Zuhura, sai kin koma inda kika fito, domin ni ban ɗauke ki a matsayin mace ba ma. Hannun Izzatu Hamza ya kama zai fitar da ita daga ɗakin, ta doke mishi hannu. Kada kai tunanin zan sake bari ka taɓa ni bayan ka taɓa waccan ƙazantar. Fita ta daga ɗakin babu ko ɗigon hawaye a idanta, dan ɓacin ran da take ji ya fi ƙarfin kuka. Hamza ya jiyo ga Zuhura ya rungume ta, sai a lokacin ta soma kuka mai sauti, shi kuma ya riƙa shafa bayanta a hankali. Ki yi haƙuri cutie, duk laifina ne da kuma sakacina har hakan ta faru. Amma insha Allah Izzatu sai ta koyi mutunta ki a matsayin matata. I love you so much. Rabon Zuhura da ganin wulakanci tun lokacin da aka mata April Fool. Ta yi kusan minti 10 tana kukan, Hamza na aikin rarrashi. Daga baya ta sake shi ta miƙe, hannunta ya riƙo. Cutie, ina zaki kuma? Murya a dashe ta ce, ɗaki na. Zama ya ɗora ta akan cinyarsa. Ki zauna a nan, ke ma kin san ba zan iya barin ki ki fita a haka ba. Tashi na miki wanka. Murmushi ta ta ɗora kanta akan kafaɗarsa. Ni ba zan yarda ka min wanka ba. Shi ma murmushin ya. Za ki zo da kanki ki nema, ni kuma lokacin zan yi miki yanga. Rungume ta yi a jikinsa yana jin tana ajiyar zuciya. A hankali ta tashi. Bari na je na yi wanka. Ya ɗan ja hancinta. Dan Allah cutie, kada ki sa komai a ranki, kin ji? Komai zai daidaita insha Allah. Zan yi wa Izi magana. Murmushin yaƙe kawai Zuhura ta yi ta fita. Bayan ta fita Hamza ya tashi da shirin yin wanka, sai ya jiyo ihunta a falo tana salati. A guje ya fito ya ganta a tsaye jiki na ɓari. Ya Hamza, ka ga jini. Jini ne ɗigo-ɗigo a falon har bakin ƙofa. Da hanzari suka bi jinin har ƙofar ɗakin Izzatu. A kulle ya ji ƙofar, ya so mu buga yana kiranta amma shiru. Duk ya ruɗe ga Zuhura na kuka. Sai da ya gaji da bugun ƙofar sannan ya tuna yana da spare key. Ɗaukowa ya buɗe ƙofar. Kwance suka tarar da ita a suma ga jini yana ta bin ƙafarta. Gaba ɗayansu ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba. Da sauri Hamza ya koma ɗakinsa ya ɗauko ta doguwar riga ya saka ta gaba a baya. Ya ɗauko Izzatu. Zuhura ma hijabi ta burma ta bi bayansu da gudu. Ta ɗauko wani mayafi da ta gani a ɗakin Izzatin don ta rufe mata jikinta da shi. A ƙasa suka tarar da Tala da Nana za ta haɗa mata ti. Ta bi su Hamza da kallo wanda ke ɗauke da Izzatu ga jini a jikinta. Zuhura ta ce mata ta kula da gidan da yara, za su je asibiti. Gudu Hamza ya riƙa yi, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka isa asibitin. Ma'aikatan asibitin suka masa jagora zuwa emergency, yayin da aka buƙaci su tsaya a waje shi da Zuhura. Haka suka riƙa kaiwa da kawowa a gurin. Sai gashi an turo Izzatu akan wani gado an wuce da ita ɗakin operation. Da sauri Hamza ya tari wani likita yana tambayar shi me ya same ta. Likitan ya ce, bari mu fito za mu maka bayani, ku dai ku ci gaba da addu'a. Sun kusa awa 2 a corridor ɗin babu wanda yake iya yi wa wani magana. Kowa da abin da yake sakawa da warwarewa a zuciyarsa. Zuhura ce ma ta yi ƙarfin halin cewa Hamza ko zai yi waya gidansu ya sanar da su Hajiya. Jikinsa duk a sanye ya ce ai ya baro wayar a gida. Ita ma Zuhura ta ce bata ɗauko ta wayar ba. Suna maganar likitan ya fito ya ce da Hamza ya biyo shi ofis. Ga mamakin Zuhura sai ta ji ya kamo hannunta sun tafi tare. Ko zama ba su yi ba Hamza ya ce, don Allah ka faɗa min halin da take ciki. Likitan ya ce, to ka zauna mana. Zuhura ya zauna tare da riƙe mata hannu gam. Likitan ya ce, kai ne mijinta ko? Hamza ya gyaɗa kai. Ya ci gaba da cewa, to sai dai ku yi haƙuri, don ba mu samu damar ceton abin da yake cikinta ba. Ban gane ba dakta, kana nufin tana da ciki? Ƙwarai kuwa, don har ya kusa wata 2. To matsalar da aka samu shine mahaifarta ba ta da ƙwari kwata-kwata, don ita da abin da ke ciki a tare suka fara fitowa. A gigice Hamza ya ce, fitowa kamar yaya? Ina nufin ɓari tai wanda mahaifarta ta fara fitowa saboda rashin ƙwarinta. Shi yasa muka ga dole sai mun mata vaginal hysterectomy saboda a ceto rayuwarta. Ƙoƙari Hamza yake kada ya rasa nutsuwarsa ya ce, dakta, kaman bayani yadda zan gane. A wani hali Izzatin take? Likita ya ce yanzu tana bacci saboda an mata allura anesthesia. Insha Allah kuma nan da kamar awa 1 za ta farfaɗo. Abin da nake nufi da hysterectomy shine mun cire mata mahaifa saboda ba ƙaramin lalacewa ta yi ba. Wata muguwar faɗuwar gaba Hamza ya ji, wanda hakan ya sa shi ma ya zauna. Zuhura kuma ta sake ƙanƙame hannunsa saboda firgici. Ya ce, dakta, kana nufin yanzu ba za ta sake haihuwa ba? Haka nake nufi. Amma ka yi haƙuri, ba mu sanar da kai tun farko kafin mu aiwatar da nufinmu ba. Yanayin da take ciki ne baya buƙatar a ɓata lokaci.
Idan ta tashi, ita ya fi cancanta da ta faɗa mana maganin da ta sha, wanda har ya illata mata mahaifa haka. Ba za mu iya yanke komai ba sai mun ji daga gare ta. Tashi likitan ya bar ofis ɗin bayan ya gama yi musu wannan bayanin. Yana fita Zuhura ta rungume Hamza tana kuka. Ka yi haƙuri yaya Hamza, duk laifina ne. Ganina ne ya ɓata mata rai har hakan ta faru. Da hannunsa ya share mata hawaye. Ki daina faɗin haka, cutie. Ƙaddara ce kuma ba ta wuce kan kowa. Amma shi ma a ƙasan zuciyarsa gani yake kamar laifinsa ne, tunda Izzatu ta faɗa masa ranar za ta dawo. Sai abin ya zama kamar cin fuska. Sabon ɗakin da aka kai Izzatin suka je, a nan ya bar Zuhura ya ce zai je gida ya faɗa musu tunda bai zo da waya ba. Daga Hajiya har mama babu wanda labarin ya masa daɗi. Duk sun tausaya wa Izzatu. Mama ta ce, "Watan cikin nawa?" "Ni ban san da shi ba," Hamza ya bata amsa. Sai a lokacin ta kula da rigarsa da ya saka ba daidai ba, ta ce mishi ya gyara. Kunu da kayan ti suka haɗa ya ɗauke su ita da Hajiya da Adabiya ya kai su asibitin. Sannan ya ɗauko Zuhura suka tafi gida. Har lokacin Izzatu kuma bata farfaɗo ba. Saboda yanayin da suka fita, mai gadi da Tala suna ganin su suka fara tambayar su mai jiki. Zuhura ce ke iya ba su amsa tana cewa da sauƙi. Sai da suka yi wanka sannan Zuhura ta sako ta haɗa masa abinci. Da kyar ta samu ya ɗan shati ya ce mata zai koma asibitin. Damuwa duk ta yi masa yawa. Tambayar kansa ma yake ta ina zai samu kuɗin asibitin Izzatu. Ba shi da wata sauran kadara da zai siyar, sai wani filinsa da ya siya a Kumo, wanda yanzu kafin ma a samu mai siya aiki ne. Gashi ko irin buɗewa yara account ɗin nan da ake bai taɓa tunanin yi ba, saboda ba su taɓa hango rana irin wannan da za su fuskanci matsin rayuwa ba. Zuhura na ganin yadda ya zurfafa a tunani ta ɗan taɓa kafaɗarsa. "Ya Hamza, kai ne fa kake cewa ƙaddara ce abin da ya faru. Don Allah ka yi haƙuri. Idan ka bari damuwa ta yi maka yawa, waye zai rarrashe ta idan ta farfaɗo?" Murya a sanye ya ce, "Cutie, yanzu babbar damuwa ta shine kuɗin asibitin Easy. Kin san halin da nake ciki. Ban ma san ta inda zan samu kuɗin ba in dai ba kuɗin kamfani zan ɗauka ba." Zuhura ta ce, "Kuma idan ka ɗauka aikin ku zai samu rauni. Sannan ka ce ka kusa kammala ɗaya." Ta miƙe tsaye. "Ina zuwa." Bata daɗe ba ta dawo da wata ƙaramar leda mai kyau a hannunta. A tafin hannun Hamza ta ajiye ledar. Hamza ya ce, "Cutie, ko ma me ki riƙe kayanki, zan san yadda ne na samu kuɗin. Ko bashi ne sai na nemo." Idan ta fal da hawaye ta ce, "Yanzu ka gwammace ka nemi bashi akan ka karɓi abin da kake da iko da shi? Wannan abin da na baka kai ka siya fa. Idan ka karɓa ai ba yana nufin gazawarka a matsayin namiji ba ne. Jarabawa ce da Allah ya ɗora maka." A hankali ya buɗe leda ya ciro wata 'yan roba mai zurfi. Sarƙa ce da ɗan kunne da zobe na gwal a ciki. Saurin rufewa ya ɗora mata a cinyarta. "Cutie, ki ɗauke kayanki, ba zan iya siyar miki da sarƙa ba." Abin da ya kasa faɗa mata shine ko pint bai siya a lefanta ba, komai Alhaji ne. Hannuwanta biyu ta sa ta riƙe kumatunsa tana kallon fuskarsa mai ɗauke da tsantsan rashin kwanciyar hankali. "Tunda nake ban taɓa saka gwal ba a rayuwata. Dan an siyar da wannan ba zai zama komai ba. Duk irin waɗannan abubuwan dama ai saboda rana irin ta yau ake tanadin su. Ni a abin da su baba suka koya min wannan shine aure. Taimakon juna a lokacin buƙata ba tare da mun fita waje mun tona kawunan mu asiri ba. Sa Alhaji ne baka son sanarwa halin da kake ciki. To ni ɗin da na sani ka bani damar taimakon ka mana." Sarƙar da hannunta ya haɗa ya riƙe sosai, sai kawai ta ga hawaye na fitowa daga idonsa. Lallai rayuwa ba ta da tabbas. Babu wani yanayi da bawa zai tsinci kansa ya ce zai tabbata a wannan yanayin har a busa ƙaho. Yau kana da arziki, gobe waninka ne. Wa zai taɓa tunanin cewar akwai ranar da Architect Hamza Nasir Hamza zai karɓi taimako a hannun Fatima Bashir, yarinyar da ko satifiket ɗin shaidar ta gama secondary school ba ta da shi? Ga ƙazanta ga rashin wayewa. Ikon Allah kenan. Kada ka taɓa raina bawa domin baka san abin da Allah ya masa na arziki ba. Arziki ko koda ba na kuɗi ba ne. Hawayen da Hamza ke yi ne ya karya mata da zuciya ta soma kuka. Haka suka rungume juna na tsawon lokaci. Daga baya Hamza ya ce ta tashi su koma asibitin. Ta ce masa a'a, shi ya je kasuwa don ba za a rasa masu buɗe shago ranar Lahadi ba. Sai ya sai da sarƙa. Ita kuma za ta ƙara yin saƙa zuwa la'asar. Ko bai dawo ba za ta yi girki ta tafi asibitin da kanta. Sai da ya kwashe kusan minti 5 yana kissing ɗinta sannan ya fita. Bai san ta ya zai gode mata ba. Tun da ya shiga motar har ya isa kasuwar alhamdulillah yake ta nanatawa. Saboda godiya ga Allah da ya azurta shi da mace ta gari a lokacin da rayuwarsa take tsaka da rushewa. A dalilin mugun tashin da dala ta wanda muke ta addu'a Allah ya yafe mana ya kawo mana sassauci, sai da Hamza ya samu 384,000 a matsayin kuɗin sarƙa da ɗan kunne da zobe. A hakan ma dan mutanen sun kula kamar a matsayi yake ya siyar. A hanyarsa ta tsallaka titi ne ya koma motarsa ya ga wata tsohuwa tukub, ita ma ta rasa yadda za ta yi ta tsallaka. Da a lokacin da yake Hamzansa mijin Izzatu ne ita kaɗai, baya jin zai iya haɗa hannu da ita balle har ya taimake ta. Amma yanzu ya yi koyi da darasin zaman duniya. Hannun matar ya riko tana tafiya da kyar har ya tsallakar da ita titin.
Godiya ta riƙa masa tare da addu'a. Har da ɗan kukanta ta ce, ba dan kai ba sai ne kusan minti 15 ina ƙoƙarin tsallaka titin nan. Magani na karɓo wa ɗana, yana fama da larurar ulcer. Ta ɗauki wata leda da magani ta nuna masa. Hamza ya tausaya mata sosai. Ya ce, ba ki da wasu yaran ne ko jikoki da za su je miki? Ta yi murmushi. Shi kaɗai ne da ni. Bayan shekaru 17 sai yanzu matarsa take da tsohon ciki. Idan abin ya tashi dama ita take zuwa ta karɓar masa. To yanzu kuma ta yi nauyi, ba za ta iya doguwar tafiya ba. Hamza na ganin kansa a wani yanayi sai ya ga waɗanda suka fi shi. Kuɗin aljihunsa ya shafa, ya sa hannu ya ƙirgo 10,000 ya ba wa matar. Hannu na rawa ta karɓa tana kuka. Allah ya albarkaci rayuwarka da ta iyalinka. Allah ya raba ka da masifin zamani. Allah ya baka arziki na halali daga inda baka taɓa tsammani ba. Yaro, na gode, na gode. Hamza na tsaye har ta shiga adaidaita sahu, sannan shi ma ya tafi, zuciyarsa kamar an cire masa wani nauyi. Hakika sadaka maganin masifa ce, kuma waraka ce daga ɓacin rai. Ƙwarai kuwa, haka kuma mace ta gari baiwa ce. To Allah ka ba mu mazaje na gari, maza kuma Allah ka ba su mata na gari. Masu saurare, mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.